Yi to sai dai in bana numfashi. Me haɗin ki da shi?
Ni ma gani kana mun wani gane gani shi yasa.
Na kasa fahimta wai me ke faruwa?
Ai ni na daɗe da fahimtar.
Wai me yasa kullum ba kya son a zauna lafiya da ke? In kuma nace ba zan ɗauki gaskiyan ba fa?
Ki kashe kanki kawai ki huta.
Wanda aka ci amana ba shi ya dace ya mutu ba. Wanda ya ci amana shi ya fi cancanta ya mutu.
Amma me yasa muka ƙyale wa'incan gabas?
Tabbas, ni ma na yi tsammanin su ma za mu taka su ne.
Look, babies, kwantar da hankali. Akwai amfanin da nake so za su yi nan gaba.
Wasu amfani kuma?
Confirm, akwai amfanin da za su yi. Ba za ku gane ba. Kun yi aiki ya yi kyau, kun yi daidai. Amma abin da nake so ku gane shine kwanan nan za ku fara fita aiki da kanku. Amma ina so ku ankare, ku ankara sosai saboda akwai albaru.
Dama wannan ranar muke jira, amma sai mun bi a hankali saboda albarka.
Good job, babies.
Ya Alhaji, ya Alhaji.
Diga yayan shebur.
Aha, ya Alhaji. Yau kai ne.
Yayan shebur.
Yau kuma kai ne a yanki na?
Ai baka ji abin da Hausa ke faɗi ba. Ai idan ta kama sai a kama alƙali a ɗaure. Wallahi.
Shikenan ya Alhaji, me ke tafa da kai?
Abin da ke tafe da ni, don Allah wannan karan a mai da hankali sosai.
Wancan karan ka riga ka san mun jika maka kwaki a gala. Kwantar da hankalinka wannan lokaci.
Shi yasa nake gaya maka haka. To wannan karan don Allah kada a ce za a jiƙa mana kwaki a galan. Shi yasa na zo wurinka, wannan galan da kuka jiƙa muku kwaki, ku tsago da hannunku. Ku fito da shi ku sha. Kaga sai ku wanke kanku.
Mu da muka jika kwaki a galan, mu za mu tsamo abin mu kuma in shanye.
Sai kai. Sai kai diga yayan shehu. Eh eh, fitina ga kun kana lafiya. To do Allah, abin da ke so, ka san ba da so in zauna a daɗe a nan wurinka. Ka san kai wani irin mutum ne, in an ganka da mutum ba daɗi. Abin da ke so da kai wannan karan, ai dai ka san Gagare.
A san Alhaji Gagara, Alhaji Gagara baya gari.
Au! Ya ba gari ba, kowa zai baya gari. Ai saboda haka da tsumo a yanzu baya gari. Alashin yana dawowa, da ya zo kafin a san cewa ya zo ko bai zo ba, ko yana nan ko baya nan. Haba diga.
An riga an wuce wajen ya Alhaji. An wuce wajen. An wuce wajen ya Alhaji.
Na ga maka ina kusa da ka daina fito da wannan abin din.
A'a. Tabbatar ma an wuce wajen.
To don Allah don Allah kada a yi buli. Idan har aka make shi aka gama, don Allah ba ni san buli. Duk ko kashi ka za a yi, kanka faɗi ka ce ni ka bari ka tafiyar ka.
Ba za a ƙara irin wancan abin.
Aha aha.
An wuce wajen.
Yanzu abin da za a yi wannan karan a abin nan. Ba kawai ina ko mu je mota.
Ha kai na. Na fi so in ji su dumo su wannan ba za su yi shi ne saboda ka san ba ni dai nake.
Ai kai lalata. Lalata.
Jan wuya ka gagare su. Ya ake ciki, jan wuya? Wata magana na ke so na zo maka da ita ko kuma na zo maka da ita.
Alhaji kenan. Yanzu me kake so a yi?
Abu ne a buɗe. Lokaci ya juya na samun ci gaba, na samun cimma buri, na samun kuɗi. So nake ka je da yaranka ku yi mana kidnapping ɗin Alhaji Sidi. Ka san shi buluniya ne sosai, za mu samu kuɗi da mu da ku.
Kana nufin kidnapping kenan?
Ƙwarai kuwa, yes. Kana ɗauko mana shi, ku je ku ci kwaikwayo mana shi mai kamfin ɗinsa, hakan zai sa mu samu kuɗi ya ce.
Ka yi kuskure. An gaya ma cewa mu 'yan iska ne. Ko dan gaba kar ka sake zuwa min da irin wannan magana. Dan ina ganin mutuncinka ne. Shi yasa ba zan kashe ka ba. Amma in ka sake zuwa min da irin wannan magana sai na kashe ka.
Kai. Allah ya taimake ni, wannan masifafa yaran da fa yanzu kashe ni ke da kawai shikenan, sai dai maganar wani.
Na lura cikin kwanakin nan duk abubuwan mu sun fara rugujewa, komai ya fara lalace mana. Ye? Da Allah ya mun shi. Boss boss na me? Boss boss na me? Kin ce in baki kwana 2 rak, na baki, amma kin kasa aiwatar da komai? To bari in gaya miki sarka, daga yau sai yau na baki ragama cikin gidan nan. Kina ji, ke za ki dinga aiwatar da komai. Dan haka ba na so in ƙara ganin irin wannan. Kina ji na ko? Ki ci wannan sunan naki sarka, kin fahimta?
Shikenan oga, an gama. Rashin jini rashin tsagawa. Ka san lissafi. Ka san lissafi baya karya, sai dai ba a yi sani.
Haka ne sarka, kada ki yadda ki yaga question paper lokacin da kika fito daga ɗakin jarrabawa, saboda ko wata rana za ta miki amfani.
Shikenan oga. An gama.
Ina son ki sarƙa saboda akwai ki da sauƙin ɗaukan abu.
Assalamu alaikum. Barka. Kana lafiya? Madalla. To Allah da zan wuce ni ta unguwan nan sai na ganka. To kuma sai na ga gara ma in tambaye ka, ba mamaki in samu amsar da nake buƙata. Ni baƙo ne a cikin unguwar. Sa'ilin nan akwai wanda nake nema ne kuma an mun kwatancen a cikin wannan unguwar yake zo. Kuma ka san baka san waje ba, in ka zo in an ce matambayi baya bata. To da na ganka sai na ji daɗi. Akwai wani ina neman shi, yana da jiki shigen nawa haka, amma ya dan mafi ni kiba. Sannan yana da dan cyborg haka, kuma is light and black in complexion, kamar yadda kake haka baki baki fari fari, shi ma haka yake. Sannan yana yawan sa dogayen kaya manya. An ce mun a wannan anguwar yake, amma gaskiya ban san specifically ina ne ainihin gidansu ba. Sai na ce to bara in tambaya ko Allah zai sa ka san shi.
Gaskiya dai ni ba nan anguwar nake ba, na zo gidan yayata ne, an ɗauke wuta, shi ne fito ƙofar gida in sha iska ba nan anguwar.
Okay. Do Allah ya sunanka?
Sunana Nura.
Malam Nura, ni sunana Yusuf. Zan so in san da Allah ina kake da zama.
Malam, wani irin tambaye kwakwafi ne haka? Ka tambaye na baka amsa ko?
Na sani, kai haƙuri, ba wai tambayar kwakwafi nake maka ba. Kamar yadda na gaya maka sunana Yusuf, ni dan cikin gari ne, cikin gari nake da zama asali. Nan din ma na zo ne ko da Allah ya sa mun haɗu da shi wanda nake tambaya. Ba mamaki a yanayin tambayar da na maka zan masa bayani in ce wani bawan Allah na samu wani saurayi na masa bayanin ka ya nuna min inda kake, shine kawai. Amma ba wani abu ne ko wani abu wanda za ka tada hankali ba. Kai haƙuri, ba matsala. Na gode. Sai anjima.
Wai yau ba wani labari ne a ƙasa?
Kai baba, yau fa ba wani harka a ƙasa.
Jan wuya. Yau ba wani abun yi ne?
Ba wani labari ba.
Ya kamata a ce mu samu abun yi yau. Ba zai yiwu a ce mun zauna kawai salim alim ba. Ya kamata a samu abu. Ya kama.
Kabir, akwai matsala. Yanzu abin da su Haidar suka yi ya jawo min babbar asara. Don har ya sa an kira mitin a ƙungiya. Hakan ya sa na rasa yadda zan yi.
Alhaji, ni tun farko dama ban so ka ba su Haidar wannan aikin ba. Yanzu ga irin abin da suka yi.
Duk ba ma wannan ba, idan zan kare kaina a gaban kwamiti shine babbar damuwata. Kuma dole ka san sai na biya su diyya.
Ni abin takaicin ma babu kuɗin, babu mota. Amma ba komai. Da sannu za mu haɗu da su.
Kuna motsawa sai na harbe shi. Tashi mu je.
Hold on, Sakina. Na riga na san dama ke kaɗai za ki iya min wannan aikin.
Ai oga, girman ka ne, duk abin da ka gan ba yi ba baka ba da umarni ba ne.
Dama na san za ku zo. Na san za ku kawo kanku.
Kai ɗin wane ne? Kuma menene abin da kake nema a wajen mu?
Haidar, we are only focus. Ko?
Much focus. Komai ka sa ya ka mai da hankali a kansa.
Ka sanya mage ta jawo damisa. Ko menene dalilin yin haka?
Ɗanzi, ruwan maciji guba ce mai illa ko? Mary, kina iya sa mutum ya bacci mai nauyi ko?
Kai ka san mu, amma mu ba mu san ka ba.
Na sani. Ba mu taɓa.
Jan wuya da 'yar kunama da uwar kunama, zafin karinsu duk ɗaya ne, ko ba haka ba ne? Abdul, koyaushe ba kwa kuskurewa. Yau kuma gashi ga ku gaba ɗayanku a cikin komata. Yau ta kuskure mu.
Da fari ka gabatar mana da kanka.
Ni sunana Shagala. Amma ku duba agogon. Ina da baki kuna jira, amma kuma zan dawo. Gaskiya Zara ku ta burge ni. Amma zan ba ku wani aiki. Idan ku je ku dawo, sannan sai in sanar da ku wani abu da ba ku sani ba a kanku. Gaba ɗaya zan ba ku labarin kanku da kanku, dukanku. Idan kun je kun dawo. Amma yanzu je ku dawo.